Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Ana kyautata zaton wani manzon Amurka zai gana da Prime Minister Isra'ila yau Alhamis ɗin nan, yayin da ake ta ƙoƙarin ganin an cimma tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah da ke Labanin. Yau Alhamis rundunar sojan Ukraine ta ce sojojin Rasha sun kaddamar da harin makami mai linzami mai tashi daga wata nahiya zuwa wata akan Ukraine. Sannan za ku ji cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwa a ƙasar Philippines ya haura zuwa 12.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa masu fafutukar kawar da mulkin mallaka daga wasu ƙasashen Afirka suna gudanar da wani taro a jamhuriyar Nijar da zummar ƙarfafawa gwiwa ga ƙasashen AES a fafutukar samun cikakken 'yancin kai.
Afirka ta fara tashi tsaye nan ta kare kanta, kuma hanyar da waɗannan ƙasashen uku suka ɗauka ita ce hanya mafi dacewa.
A Najeriya ana ci gaba da martani kan matakin gwamnatin jihar Niger na dakatar da wani malamin addinin Musulunci daga yin wa'azi bisa zargin koyar da aƙidun Boko Haram. Za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan kun wuni lafiya. Ana kyautata zaton wani manzon Amurka zai gana da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Alhamis ɗin nan, yayin da ake ta ƙoƙarin ganin an cimma tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah da ke Labanin. Manzon musamman Amos Hochstein ya bayyana cewa ana samun ci gaba kan abin da ya kira tattaunawa mai ma'ana a wannan makon da jami'an gwamnatin Labanin, ciki har da kakakin majalisar dokoki Nabih Berri, wanda aminin ƙungiyar ta Hezbollah ne kuma mai tsaya mata. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da ɗaukar matakan soji wanda Firayim Minista Netanyahu ya ce ana yi ne da zumma tura mayaƙan Hezbollah can baya daga kan iyakar kudancin Labanin, inda ba za su iya yin barazana ga arewacin Isra'ila ba. Yau Alhamis rundunar sojin Ukraine ta ce sojojin Rasha sun kaddamar da harin makami mai linzami mai tashi daga wata nahiya zuwa wata akan Ukraine, wanda idan aka tabbatar da faruwan hakan zai zama karo na farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a farkon shekarar 2022. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce an kaddamar da harin ne daga yankin Astrakhan na ƙasar Rasha, kuma wani ɓangare ne na wani gawurtaccen hari wanda ya hada da makami mai linzami samfurin hypersonic mai gudun tsiya da wasu nau'ukan makamai masu linzami. Nan take dai Rasha bata ce komai kan wannan ikirari na Ukraine ba. Girke makamin ICBM mai cin dogon zango ɗin da Rasha ta yi, wanda yake iya ɗaukar makamin nukiliya, na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Amurka da Birtaniya suka amince ma Ukraine ta yi amfani da makami mai linzami mai cin dogon zango wajen kai hare-hare can cikin Rasha. A halin da ake ciki kuma, ana kyautata zaton sakataren tsaron Birtaniya John Healey zai fuskanci tambayoyi daga 'yan majalisar dokokin Birtaniya a yau Alhamis ɗin nan kan wasu rahotannin kafafen labarai da ke nuna cewa Ukraine ta yi amfani da wasu gawurtattun makamai masu linzami da Birtaniya ta bata wajen kai hare-hare can cikin ƙasar Rasha a karo na farko a jiya Laraba. Healey zai bayyana gaban kwamitin majalisa kan harkokin tsaro a yau Alhamis, amma dama an shirya zaman sauraron ne kafin harin na jiya Laraba. Gwamnatocin Birtaniya da Ukraine sun ki tabbatarwa ko karyata rahotannin da ke cewa sojojin Ukraine sun harba wani samfuri na makamai masu linzami har wajen 10 kan wasu wurare a Maryino, wani ƙauye da ke yankin Kursk na kan iyaka a Rasha.
To an jima kaɗan Hafiz zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, 'yan gwagwarmaya masu adawa da manufofin 'yan mulkin mallaka daga wasu ƙasashen nahiyar Afirka suna gudanar da wani taro a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar tare da zimmar ƙarfafa gwiwa ga ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso a fafutukar samun cikakken 'yancin kai. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da dambarwar siyasa ke ƙara yin kamari a ƙasar Mali, inda sojojin da ke mulki suka tsige Prime Minister Choguel Maiga daga mukaminsa tare da rusa gwamnatin da yake jagoranta, bayan da ya zarge su da yin gaban kansu da kuma saba alkawarin mayar da ƙasar kan mulkin dimokuraɗiyya. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago da na jam'iyyun siyasa da jami'an fafutuka masu yaƙi da aƙidar mulkin mallaka daga ƙasashen Afirka, Asiya da na kudancin Amurka ne ke halartar wannan taro da ke hangen haɗa kan al'ummomin yankin IOS tare da ba su goyon baya a gwagwarmayar da ƙasashen suka ƙaddamar da zumar ƙwatar da cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka.
Qui aurait pu imaginer que Niamey serait en mesure d'organiser?
Shugaban jam'iyyar 'yancin Afirka Abdurrahman Umaru na cewa, waye tsammanin birnin Yamai na iya shirya irin wannan haɗuwa ta ƙasa da ƙasa don yin Allah wadai da aƙidar mulkin mallaka?
Qui aurait pu concevoir, même dans un rêve, que nos autorités parraineraient ou assisteraient un jour à une conférence anti-impérialiste?
Wa ya taɓa tunani ko a mafarki shugabanninmu za su jagoranci ko su halarci taron yaƙi da manufofin 'yan mulkin mallaka?
Qui aurait pu prévoir qu'un jour l'avenue Charles de Gaulle
Gashi nan abin ya yiwu a dalilin zuwan Janar Tchiani da abokansa na CNSP kan karagar mulki.
serait rebaptisée en l'honneur de notre icône, le camarade Djibo Bakary, du général de brigade Abdraman Tchiani et ses frères d'armes du CNSP.
Taron na da manufar farfado da yunkurin daɗaɗɗen gurin nan na dunkulewar nahiyar Afirka, amma a ƙarƙashin turbar cikakken 'yancin kai. Fitaccen ɗan siyasa Mamman Sani Adamu shine shugaban kwamitin tsare-tsare.
Afirka ta fara tashi tsaye nan ta kare kanta, kuma hanyar da waɗannan ƙasashen uku suka ɗauka ita ce hanya mafi dacewa in ana son a cimma buƙata na ganin Afirka ta ɗumke, amma bisa tafarki na 'yanci.
Shugaban sakatariyar jam'iyyar Pan-Africanism Today Jones na wakiltar Afirka ta Kudu a wannan haɗuwa.
On the 15th of November, we commemorated with revulsion when the leaders of imperialist countries in Europe gathered at the 1884 Berlin Conference to divide the wealth of the African continent and its people among themselves.
Ya ce a ranar 15 ga watan nan na Nuwamba mun yi biki cikin yanayin ɓacin rai don tunawa da zagayowar ranar cika shekaru 114 da ƙasashen mulkin mallaka suka haɗu a Turai da kuma taron Berlin na 1994 a ci gaba da karkasa arzikin Afirka da al'ummominta domin kansu.
Today, 140 years later, we gather here in Niamey to once more join hands
Yau shekaru 114 bayan haka mun haɗu a nan Yamai domin haɗa kai da Mali, Burkina Faso da Niger.
with the people of Mali, Burkina Faso, and of course Niger.
Taron wanda ke kammala a wannan Alhamis 21 ga watan Nuwamba zai fitar da sanarwar da aka ayyana a matsayin sanarwar zaman birnin Yamai.
Irin yadda aka yi saba gani da ƙasashen yamma ba su bari wato ƙasashen da suke son su sami 'yanci. Duk wani sabon salo dai na kawo zagon ƙasa ga irin yunkurin da ake yi, ya ya kamata a fuskance shi, ya ya kamata a fahimci abubuwan nan.
Wannan yunkuri na lalubo hanyoyin ceto Afirka daga kangin mulkin mallaka na wakana a wani lokacin da rikicin siyasa ya kunno kai a Mali, inda sabanin ra'ayi tsakanin sojojin da ke mulki da Firaminista Choguel Maiga ya yi sanadin tsige shi daga mukaminsa, tare da rusa majalisar ministocinsa. Tuni aka maye gurbinsa da tsohon ministan ci gaban karkara Kanal Abdullahi Maiga. Tsohon firaministan na zargin Janar Assimi Goita da mukarrabansa da yin gaban kansu wajen jan ragamar mulki a wani lokacin da ya kamata su shirya zaɓen demokuraɗiyya kamar yadda aka yi alkawali a shekarar 2022. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, yanzu kuma ga Hafiz ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da sunan daɗaɗɗen na hannun damarsa da Republican a Majalisar Wakilai Matt Gaetz don zama Attorney General na Amurka. Kamar dai yadda wakiliyar Muryar Amurka Catherine Gibson ta bayyana, Gaetz, wanda sananne ne a Majalisar Wakilan Amurka ta Capitol, zai fuskanci matakan tantancewa masu tsauri. Ralph Norman, wani ɗan Republican a Majalisar Wakilai, ya ce,
He is street smart. He's got the legal background. He
Gaetz mutum ne mai matuƙar azanci, yana da ƙwarewa ta fuskar shari'a, bai fargabar ɗaukar kasada, ya yi mashahuran abubuwa a Majalisar Wakilai. Kwamitin Majalisar Wakilai kan bin ka'ida na binciken Gaetz kan wasu manyan laifuka daban-daban da ake zarginsa da aikatawa. Gaetz dai ya karyata zarge-zargen, to amma har yanzu akwai wasu 'yan majalisa da dama da ke nuna shakku kan cancantarsa wajen jagorantar ma'aikatar shari'a. Shi kuwa Sanata Chris Coons, ɗan jam'iyyar Democrat, cewa ya yi.
Congressman Gaetz, who I do not know personally, certainly has a reputation as a fierce advocate for President Trump, but also has been the
Ya ce ɗan majalisar wakilai Gaetz, wanda ban san shi sosai ba, la shakka babban aminin shugaba Trump ne, to amma kuma ya kasance wanda ke fuskantar wasu zarge-zarge masu tushe na aikata wasu manyan laifuka masu tsanani. Daga ƙarshe, Adadin waɗanda suka mutu sanadiyar mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwa wadda ake wa lakabi da Manyi a ƙasar Philippines ya haura zuwa 12, a cewar hukumar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasar a yau Alhamis ɗin nan, a daidai lokacin da ambaliyar kuma ta ɗallafa. Guguwar ta Manyi ta nitsar da ƙauyuka, ta kuma ruguza wasu gine-gine marasa ƙarfi a wannan ƙasa mai yawan ƙananan tsibirai a tsawon makon da ya gabata, inda ta kora iska mai gudun kilomita 185 a sa'a guda. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Malamai da 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya sun fara mai da martani kan matakin da gwamnatin jihar Niger da ke arewacin ƙasar ta ɗauka na dakatar da wani malamin addinin Musulunci daga gudanar da wa'azi tare kuma da rufe makarantarsa. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin na dakatar da Malam Muhammad bin Muhammad daga wa'azi ne bisa zarginsa da yaɗa manufofi irin na ƙungiyar Boko Haram da kuma yunkurin tunzura jama'a da tada tarzoma. Wakilinmu Nasiru Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani.
A 'yan kwanakin nan dai wa'azin na wannan malami ya karaɗe kafafen sadarwa na zamani, wato social media, da a cikin karatun yake amfani da wasu kalmomi masu tada hankali akan wasu malaman addinin Musulunci a Najeriya.
Kaga Albani marigayi na Najeriya, in ka bi shi wuta za ka yi. Sheikh Jafar, in ka bi shi wuta za ka yi. Rijiyar Lemu, in ka bi shi za ku shiga rijiyar jahannama, wallahi tallahi.
Dr. Umar Faruk Abdullahi shine babban daraktan ma'aikatar kula da harkokin addinai ta jihar Niger, ya ce irin wannan kalamai da kuma da'awarsa na cewa yin zaɓen dimokuraɗiyya haramun ne a addinin Musulunci ya sa gwamnatin jihar Niger ta yanke hukuncin taka masa burki domin gudun ta da husuma a tsakanin al'umma.
Kuma dukkan ƙungiyoyin addinin nan babu wanda ya alakanta da kanshi da su. Aƙidar shi ya bayyana, aƙidar Boko Haram gare shi. Domin wannan ita ce da'awar Boko Haram, su yadda da kowane malami ban ba su ba.
Masu kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya dai sun ce duk da yake sun goyi bayan matakin gwamnatin jihar Niger akan matakin dakatar da wannan malami daga yin wa'azi, amma za su sanya idanu akan kare masa haƙƙi a matsayinsa na ɗan adam. Comrade Abubakar Usman shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Niger, ya ce kalaman da malamin ke amfani da su za su iya kawo wata fitinar.
Wa'annan abubuwa da ya bijiro da su a ciki, idan an bar sa babu bincike a ciki, zai saka mutane cikin hatsari ba kaɗan ba. Kuma duk abin da ake yi, mu kanmu masu kare hakkin bil'adama, idan yau babu security, babu yanda za mu yi mu kare ma mutane hakkin jama'a. Saboda me? Saboda kowa ta kansa yake yi. A yi bincike don a tabbatar da abin da yake yaɗawan gaskiya ce ko ƙarya ce. Idan ba gaskiya ba ce, to kaga a nan ne mu za mu kare mashi hakkin shi, kuma za mu ci gaba da bibiya mu tabbatar da cewa hakkinsa da Allah ya masa na ɗan adam ba a take masa ba.
Su ma dai ɓangaren malamai masu wa'azi sun ce sun goyi bayan matakin gwamnatin jihar Niger akan wannan malami. Sai dai Sheikh Nasiru Hamza, ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi a Najeriya, ya ce gwamnatin jihar Niger ta ɗan rago wani abu kafin a kai ga ɗaukar wannan mataki ga malamin.
Ya kamata ne duk mai irin wannan ra'ayi a zo da shi a gaban malamai. Kamar yadda suka ce sun zo da shi a gaban malamai, to ya kamata a lokacin duka sauran kafafe na yaɗa labarai suna wurin. A ji irin tambayoyin da za a yi mai, kuma a ji irin ansoshin da za a bayar, a duniya ta san cewa ga matakin da aka ɗauka kuma ga dalilan da yasa aka ɗauke su.
A zantawarsa da manema labarai, Malam Muhammad bin Muhammad ya ce ba shi yaɗa manufofi irin na ƙungiyar Boko Haram, domin kuwa shi ma ya yi karatun bokon.
Kaga wanda ya ce mun ce boko kaza kaza, sai ya kama ka kasu. Mu da aqidar mu boko halal. Ni da gani masters nake da shi a ABU. To kaga ƙarshe kenan. To mutanen gari ne wata suna jin abin da suka daɗe ba su ji ba. Na cewa ga wani kafirci, shirka, kowa yana yi, an mai da shi normal. To kuma a ji wani ya fito ya ce kuma wannan shirka ne, ba daidai ba, dole a Kamar zaɓe shine demokradiyyar ai haramun ne, domin ɗaukan haƙƙin Allah ne ka ba bayin Allah.
Kamar me da me kenan?
A baya dai gwamnatin jihar Niger.
Ta ɗauki irin wannan mataki na dakatar da Sheikh Ahmad Murshid daga yin wa'azi a ƙaramar hukumar Bidda saboda zargin ƙoƙarin tayar da hankalin jama'a. Haka zalika, a shekara ta 2009 gwamnatin jihar Niger ta kori Sheikh Bashir Ahmad tare da magoya bayansa su kimanin 3,000 daga wani gari da suka kafa mai suna Darul Islam a ƙaramar hukumar Makwa saboda dalilai na bijirewa gwamnati da kuma yada wasu aƙidu da suka ce sun yi kama da na ƙungiyar Boko Haram.